Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Hauhawar farashin kaya a gida Najeriya. Gwamnatin Buhari na shirin ƙarawa ma'aikata albashi saboda yanayin rayuwa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi ya yi magana kan shirin duba albashin ma'aikata. Dr. Chris Ngige ya ce hauhawar farashin kaya ya lamushe ƙarin albashin da gwamnati ta yi a baya a shekara ta 2019. Dokar albashi ta ba da damar a duba abin da ma'aikata suke karɓa domin ya dace da tsadar rayuwa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa akwai shirin ƙara ƙarancin albashi daga 30,000 da aƙalla kowanne ma'aikaci ya kamata ya karɓa. A rahoton Daily Trust ya nuna cewa ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Chris Ngige ya ɗauko wannan magana da yake jawabi a garin Abuja. Dr. Chris Ngige ya gabatar da wata takarda akan gwagwarmayar da ma'aikata a ƙasar nan, inda ya nuna cewa ana fama da hauhawar farashin kaya a ma duniya baki ɗaya. Ministan ya ce tsada da kaya suka yi a ko'ina ya jayo darajar kuɗi ya ragu sosai. Wannan ya sa gwamnati take la'akari da batun sake yin ƙarin albashi. Hauhawar farashi ya shafi duk duniya, za mu daidaita mafi ƙarancin albashi daidai da yadda abubuwa suke a yanzu. Kuma abin da ya fi muhimmanci shine a dokar albashi ta shekara 2019 akwai sashi da ya ba da damar a riƙa duba albashi, Dr. Ngige. Punch ta rawaito ministan yana cewa an fara maganar ƙara albashi da 'yan ƙungiyar ASUU, ana ƙoƙarin ƙara abin da malaman jami'a ke karɓa a kowane lokaci. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24 sai wani lokacin Allah ya kai mu, a huta lafiya.